Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi, masha Allahu, ala kulli halin, a koda wane lokaci idan wasu mutane suka ga wani abu sai su yi mishi wata fahimta ta daidai da tunaninsu, ko kuma su yi mishi mummunar fahimta ta da gangan, ko kuma su ɗauki abin su maida shi wani abu wanda su a manufarsu da kuma tsarinsu haka ne suke da buƙata. A alal haƙiƙa ban so in yi magana akan wannan taro ba wanda mai girma Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarta na bankin BAD a ƙasar Cote d'Ivoire. To duba da irin akwai wasu matasa, abin takaici ma matashi wanda za ka ga ya kamata a ce ya yi aiki da tunanin kanshi da ilimin da ke kanshi da abin da ya dace mutum ya yi da akasin haka, amma ko rashin sani ne ko kuma da gangan ne ko kuma ƙiyayya ce ko kuma ma dai mene ne duka, sai dai mu ce to Allah Ubangiji ya maida musu manufofinsu da suke yi a kai. Wannan ziyara ta mai girma Firaminista farkonta da ya tashi ne daga ƙasar Nijar ya je Mali, inda aka gudanar da wannan banki na ƙasashen AES. Daga nan mai girma Firaminista ya ida wucewa Cote d'Ivoire. Dalilin shi zuwa wannan Cote d'Ivoire shine bankin BAD, banki na Afirka wanda ke haɓaka tattalin arziki na ƙasashen Afirka. To wannan banki waɗanda suke jagorancin shi, to lokacinsu ya zo ƙarshe. Kenan shirye-shirye ne ake na a yi sabuwar Assemblée Générale ta wannan banki. Ana shirye-shirye ne kenan, sai an zo an yi tarurruka iri daban-daban, an yi raskwana. Kuma mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine kafin ya karɓi jagorancin al'ummar Nijar yana aiki ne ƙarƙashin wannan banki na BAD. Yana aiki ne ƙarƙashin wannan banki na BAD. Kenan kau ko da ya karɓi jagorancin al'umma na ƙasarmu ta Nijar, ashe idan aka tashi yin wannan taro, mai girma Firaminista ko da ya ajiye aiki, to yana iya halarta ya yi musu raskwana irin ayyukan da ya gabatar, a yi bitar su. Kenan in ma ya ajiye musu aiki ne, ya ajiye aiki, in ma dai mene ne dai ya dai halarta, kuma komi an yi shi a yadda ya kamata. Amma kawai mutane sabida son zuciya, sabida ido ya ruhe muku ido, ku hito kuna wasu maganganu, ku hito kuna wasu kalamai waɗanda ba su kamata ba, waɗanda bai ma cancanta ku yi su ba, sabida ba ku tanadi irin hujjojin da za ku iya ma gamsar da ma waɗanda kuke so ku gamsar ba. To shi dai na farko yana aiki wannan BAD. Kuma wannan banki mai girma Firaminista yana jagorantar ƙasar nan tamu ta Nijar. Wannan banki ya ba da gudunmuwa kusan ta dala 1,000, dala miliyan 1,000, ta dala miliyan 1,000 wanda aka ba wa ƙasar Nijar rance domin a sa su waɗannan kuɗin a sa su cikin harkar noma. Wannan banki ya ba da wannan gudunmuwa. Kuma wane ne sanadiyya? Mai girma Firaminista shi ne sanadiyyar haka. Sabida me yasa mutane a ko da wane lokaci suke son sai sun yi abin da suna tunzura al'umma ne, ko ku a'a menene manufarsu ma sai ka kasa gane a ina ne suka sa gaba. To wannan taro mai girma Firaminista ya je, kuma ko mutane suna so ko ku da ke waɗannan maganganun ba ku so, ya je ya halarta. In kuna da yadda za ku iya yi kuma ku yi, tunda ai Dokar ƙasa bata hana shi ya je ba. Babu abin da ya hana Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarci wannan taro na banki. Shi ba ma ziyara ya kai ma shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ba. Taro ne na banki ake yi cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Kenan ba shi kaɗai ba ne ba mutanen da suka halarci wannan taro. Yadda kowa ke zuwa ya yi hoto da shugaban ƙasa, har da shugaban ƙasar Ghana ga shi nan wurin. Da sauran dukkan mambobi na wannan banki, duka ga sunan wurin sun halarta. Kowa yana zauwa. Kenan yau Ali Muhammad Lamine Zeine in ma ya je, mai hankali da ido da nazari da tsinkaye sai ya duba ya gani a cikin hotunan da mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Ku diba da kyau ku gani a ina ne inda kuka ga murmushi a fuskar shi. Sai ku duba ku gani a ina ne inda kuka ga murmushi a fuskar shi. Ni ko da na ga waɗannan hotuna, na tabbatar da mai girma Firaminista mutum ne mai jin zahin ƙasar shi, mutum ne mai kishin ƙasar shi. Ai bai yiwuwa ka haɗu da mutumin da yake ƙoƙarin a ta kowace hanya sai ya kassara ka, a ta kowace hanya yake ƙoƙarin sai ya lalata muku ƙasa, ka haɗu da shi ka saka mishi huska. A nan wurin mai girma Firaminista ya biya ni, ya riƙe dattakon shi a matsayin shi na ɗan ƙasar Nijar cikakke mai kishin ƙasa. Babu inda mai girma Firaminista ya saki wani murmushi na alamar kai da gani ka ce ko yana wani farin ciki ko kuma wani abu, ya riƙe murmushin shi sak sabida yana mishi kallon kana bin mu da wata manufa. Allah bai ba ku sa'a, Allah bai ba ku niyya. Kallon da mai girma Firaminista ke mishi kenan, kana bin mu da wata manufa amma kun kasa yin nasara a kanmu. Yawwa gari yawa ya kenan. Wannan shine abin da ya kamata mutane mu gane. Duk abin da mutum za ya yi, ko babu komi cikin shi, ka yi ƙoƙari ka sa gaskiya da adalci ciki. Ko ma mene ne, amma in ya kasance son zuciya ya rufe maka ido, to ka tabbata a makaho. Ko da kuwa kana ganin gaskiya, ba za ka taɓa iya bin ta ba, sabida Allah ya makamtar da kai, ba za ka ganta ba. Kenan muna kira ga al'umma ƙasarmu ta Nijar, mafi yawancin mutanen ƙasarmu ta Nijar masu ilimi da kuma tsinkaye da hangen nesa sun san menene dalilin wannan zuwa na mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ƙasar Cote d'Ivoire. Don haka su sun san abin da yake yi. Amma waɗansu daga ciki waɗanda ba su san me suke yi ba, waɗanda suke bin ƙasarmu da sharri, waɗanda suke bin shugabannin majalisar ceton ƙasa da sharri, da ganin cewa sai sun kawo wata hanya ta ganin cewa sun kasa, to ƙarya suke. Ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Duk abin da babu gaskiya cikin shi, duk abin da babu gaskiya cikin shi, to gaskiya ta fi shi. A kullum kuma a koda wane lokaci, in dai za a zo a buga, in dai aka ce maka gaskiya da ƙarya ce, to gaskiya ta yi sama. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi ne ya ƙaddara haka. To tunda kuwa hakan ta zo, to alhamdulillahi, masha Allahu. Mu kuma al'umma ƙasarmu ta Nijar mun san me muke yi. Amma waɗansu daga ciki al'umma waɗanda son zuciya ne ya rufe musu ido, ko suna ganin su yi abin da suke so, ko suna ganin su yi ma wane ƙage ko sharri ko wani abu makamancin wannan hanya ce mai ɓullewa a wurinsu, to ga hili ga mai doki, su ci gaba da yi. Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, yana gani kuma yana ganin abin da ke faruwa. Kenan don haka muna gaya muku, au ku bari, au ku ci gaba da yi, to ku dai ke ƙasa. Sabida mun san duk abin da kuke gayi sharri ne kuke yi, ƙarya ne kuke gayi. Haka baya-bayan nan kafar yaɗa labarai ta RP ta huto tana wasu maganganu na babu gaira babu dalili. Kai da ganyen irin waɗannan labaran da take yaɗawa a kan ƙasar Nijar, tana yaɗa farfaganda ƙasar Faranshi ne.
Tana yaɗa farfaganda ne na ƙasar Faranshi. Sabida mi? Sabida so suke ta kowace hanya su ganin cewa wai sun kawo wani abu wanda za a ganin cewa Majalisar Ceton Ƙasa ta kasa. Haba, ƙarya kuke wallahi. Sai kun sake shiri wallahi. Ai tun da har kuka riga aka shiga gabanku da gaskiya, gaskiya ta bayyana a kanku, kuma aka gane su wane ne ku, aka gane menene manufarku, to kuma tun daga nan sai mu ce muku kun yi hannun riga da alamunci abin da kuke gayi. Ba za mu taɓa yarda da irin abubuwan da za ku dinga hidawa kuna gayi ba, saboda mun san ko su wane ne ku, mun san manufarku akan ƙasarmu, mun san manufarku akan shugabanninmu. Don haka babu ta yadda za a yi mu yarda da abin da za ku dinga gayi. Da wasu karnan farautar ku waɗanda su da ma gurinsu su zauna su dinga ƙirƙira labari irin na ƙarya wanda suke so domin su tada hankalin al'umma. To ta Allah ba taku ba. Allah Ubangiji ya tsare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Allah Ubangiji ya kare mu shugabanninmu na munafukai da na cikin gida da na waje. Allah Ubangiji ya yi mu maganinsu. Allah ya yi mu maganinsu. Allah ya yi mu maganinsu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasarmu ta Nijar ya kare mu.